Shehin malamin addinin Musulunci Sheikh Idris Dutsen Tanshi yana ci gaba da samun ƙalubale tare da suka daga ɓangarori daban-daban, yayin da mutane suke zargin shehin malamin da cewa ya soki ɓangaren Falasɗin, wanda suka kasance su ne ɓangaren musulmai da suke gwabza yaƙi da ƙasar Isra'ila ta Yahudawa. Sheikh Idris Dutsen Tanshi dai ya ƙalubalanci 'yan Falasɗin ne bisa yaƙin da ake yi, inda ya kira su da 'yan ta'adda. Sheikh Idris Dutsen Tanshi ya kira 'yan Falasɗin ɗin 'yan ta'adda da kuma azzalumai, inda ya ce ɓangarori guda biyu duka azzalumai ne. Sai dai kafin daga bisani al'umma da dama sun yi mai martani, duba da wasu ma suke ganin cewa ya kamata a ce malamin an duba ƙwaƙwalwarsa, duba da yadda hasadarsa da kuma abubuwa da suke ganin kamar cewa na rashin tunani ne da yake wanzarwa a doron ƙasa. Inda a yayin da ake tsaka da yi wa ƙasar Falasɗin ta musulmai addu'ar samun nasara akan 'yan uwa Yahudawa, akan Turawa Yahudawa, shi kuma Sheikh Idris Dutsen Tanshi ya ce lallai baya goyon bayan Falasɗin, domin kuwa su ma azzalumai ne, inda ya danganta su cewa duk da 'yan Shi'a ne, da 'yan Shi'a da Yahudawa kusan duka abu ɗaya ne, wanda hakan samsam bai yi wa musulmai daɗi ba, suka fara mai da raddi, musamman ma 'yan nan ƙasa Najeriya suka fara mai da mai martani. Sheikh Idris Dutsen Tanshin dai yana ci gaba da samun ƙalubale daga matasa da kuma 'yan kafafen sada zumunta, wato 'yan social media, da kuma wasu malamai da suke ganin cewa lallai Sheikh Idris Dutsen Tanshin hasadarsa da kuma ƙiyayyarsa ga wasu mutane saboda wani dalili na musamman ya yi yawa. Sheikh Idris Dutsen Tanshin dai a wani karatunsa ne yadda yake bayyana, yadda yake bayani, yadda ya ɗauko maudu'i akan yaƙin da ake gwabzawa tsakanin ƙasar Falasɗin ta musulmai da kuma ƙasar Isra'il ta Yahudawa, inda ya ce baya goyon bayan kowane ɓangare, don haka musamman ma ɓangaren Falasɗin ya kira su da azzalumai. Sai dai wasu malamai suna ganin cewa lallai wannan ba daidai ba ne, bai kamata a ce malamin addinin Musulunci yana karantar da irin wannan abu a doron ƙasa ba. Ƙasar Falasɗin dai suna ci gaba da gwabza yaƙi tsakanin ta da Isra'ila, inda a makon da ya gabata ƙasar Falasɗin ta samu nasara akan ƙasar Isra'ila. Sai dai a jiya nan ne dai muka samu labarin cewa ƙasar Isra'ila ta kai wa ƙasar Falasɗin ɗin hari a asibitinsa, babban asibitin su da ke zirin Gaza. Idan mutane ba su manta ba, wannan rigima da ake tsakanin Isra'ila da Falasɗin rigima ce wacce ta kai shekara 20 da wani abu ana gwabzawa, musamman ma yayin da 'yan Isra'ila suke ganin ƙasar su ce, su kuma Falasɗinawa suke ganin su ma ƙasar su ce. Sai dai a bayanin da Sheikh Idris Dutsen Tanshin ya yi, ya ce Yahudawan ba su wuce mutum 7,000 ba, kuma wa'incan sun kai mutum Yahudawan ba su wuce mutum miliyan 7 ba, inda musulmai suka kai mutum miliyan 300. Inda ya ce ta yaya za a ce mutum miliyan 7 sun yi nasara akan mutum miliyan 300? Lallai wannan abu ba wani abun nan ba ne, tunda in dai da goyon bayan Ubangiji taron ana yi wa Allah biyayya, bayan da za a ce gungun mutane sun yi ƙalilan ɗin mutane sun yi nasara akan gungun mutane. Hakan bai yi wa al'umma daɗi ba, duba da yadda ake ganin girman malamin. Sai dai wasu dama suna ganin cewa tun a baya malamin ya ɓarar da mutuncinsa a wajensu, don haka ba za su ci gaba da biyayya wa lamirinsa ba. Inda a yanzu haka dai ƙasashen duniya, musamman ma irin su Saudiya da Qatar da wasu ƙasashe da ake ganin cewa suna da ƙarfin addinin Musulunci, tuni suka fara kaiwa ƙasar Falasɗin ɗin ɗauki da agaji na mayaƙa da kuma kayan yaƙi, inda ake ganin hakan shine mafita idan a daidai wannan lokacin ƙasashen musulmai ba su goyi 'yar uwarsu ƙasar musulmai ba. Muna addu'a Allah Ubangiji Subhanahu ta'ala ya bawa musulmai nasara a duk inda suke.